Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun aure kashi na 57. Cike da mutuwar jiki ta juya tana kallon wajen da mai gidan yake tsaye, wanda shi tun lokacin da na fara magana ma ya haye sama. Sai ta nemi wuri ta zauna jikinta a mace, ta ce, amma ko wannan yaro bai kyauta a kansa ba. Wace irin magana ce wannan mara daɗin ji? Me Kamalu ya masa da zai masa irin wannan ƙagen? Jama'a, wace irin rayuwa muke ciki ne? Hauwa ta ce babu abin da ya masa, kawai yana baƙin ciki da ƙyashin yadda Ubangiji ya ɗaukake shi fiye da shi ne, shi kenan fa. Sai kuma gadara yana cin arzikin uwarsu. Yana nishi ya furta, daga yau na daina cin arzikin. Arzikin banza, arzikin wofi. Wa ya san mata yadda uban nasa ya nemi kuɗin da ya tafi ya bar musu? Mamansa kawai ita nake duba, ita ce take bani tausayi. Babu wanda ya ce komai sakamakon sakowar mai gidan daga sama. Ya canza kaya, amma ga yanayin yadda fuskarsa take a cuɗe, na san dai ya ji maganganun da Kamalu yake furtawa. Bai ce mana komai ba, haka zalika bai kalli inda muke ba, ya kama hanyar ficewa cike da tsananin ɓacin rai a tare da shi. Da sauri su ya bi bayansa ba tare da ya yi wa kowa sallama ba. Hauwa ta ja tsaki tana faɗin, haba, ai ni yau kwanan farin ciki zan yi wallahi. Irin waɗannan mutanen rashin mutuncin da tijara shine daidai abin da ya kamata da su. Muka yi shiru, babu wanda ya tanka mata. Ta dubi Kamalu da har yanzu yake huci yana nan farfashi. A nutsa ta ce, kada ka wani damu Kamalu, abin da kai shine daidai. Domin idan har ni da uwarka za mu zauna mu zuba ido akan abin nan, to wallahi tallahi babu wani mataki da uban riƙonka zai ɗauka. Abin da ka aikata yanzu shine ya tabbatar min da cewa kai ɗin ɗan halak ne, ka haifu kuma kana kishin kanka. Sannan kuma ya nuna cewar Salim sharri ya maka baka aikata ba. Kada ka sare ko ka tsorata don suna da kuɗi, wallahi ba za su yi nasara a kanka ba. Idan har Salim da uwarsa sun ce za su bi kadin jinin da ka zubar masa, ni zan biya su, kuma zan shige maka gaba har gaban alƙali. Masifa yanzu aka fara wallahi. Na jima ina kalanta tare da nazari akan maganganunta. Yadda ta ɗaukaki lamarin take sake zuzuta shi shine abin da yake sa ni tunani. Ita da momi ɗin duka na kasa gane inda suka sa gaba. Masifa yanzu aka fara? Wannan magana ta ita take ta nanata a cikin raina. Tabbas ƙazafin da Salim ya wa Kamalu mai muni ne sosai, to amma ni ban shirya tsayawa a gaban alƙali akan hakan ba. Kamalu dai duk da ba a shaidar mutumin yau, ina da tabbacin bai aikata ba. Ba na son bala'in ya tsayi bari har shaiɗan ya samu mafaka. Tunda ni da yaro na mun tauna tsakuwa shikenan, na san duk daren daɗewa gaskiya za ta bayyana. Ba zan tsaya da ita domin yin shari'a akan yara ba, ba kuma zan ce mata komai ba don bata isa ba. Mijinta da ya ɗaure mata gindi shine daidai ni. Sai dai yadda Hauwa take ta zafafa lamarin da ƙoƙarin sake ruruta wutar rikicin shine na kasa gane azancinta na yin haka. Shin soyayya ce ko kuma da wata manufa a zuciyarta? Ba na son akan abin da ya shafe ni aurenta ya samu tangarɗa, amma na lura ita ba nan ne abin da ya dame ta ba. Tunda har na riga na yanke hukunci na kuma gaya mata, ya kamata a ce ita ma ta sassauta, saboda gudun afkuwar abin da zai sanya ta shiga nadama tare da dana sani. Yusi ya sake dawowa a karo na biyu. Daga bakin ƙofa ya tsaya yana faɗin, ka zo in ji momi. Hauwa ta kalle shi sama da ƙasa kafin ta ja tsaki, ba dai ta ce komai ba, sai harara da ta wurga masa. Ya sake maimaita maganarsa, momi ta ce ka zo. Ya ce ka je ka ce mata gani nan. Har ya juya zai fita na ce, Yusi, zo nan. Ya juyo yana kallo na, na ce zo. Ya zo ya durƙusa kusa da ni. Na ce ka zaɓi momi ko? Ya yi shiru bai ce min komai ba. Cikin tsawa na sake cewa momi ce uwarka ba ni ba ko Yusi. Sai ya sa kuka yana can, mama dan Allah kada ɓacin rai ya sanya ku yi abin da zai janyo muku nadama. Momi duk abin nan da ke faruwa wallahi ba ta da laifi. Tana son mu dukkan mu. Na yarda ya Salim ya yi laifi, amma kada abin ya shafe ta. Ita ma cike take da takaici da ɓacin rai. Hauwa ta ce idan abin ya dame ta tun farko me yasa bata shigo an tattauna ba? Da sauri ya ce ba ta da lafiya wallahi, shi yasa bata shigo ba, a kwance take. Yana rufe baki sai bata shigo da tawagar yaran mu a bayanta. Ta ci kuka ta ƙoshi domin kuwa fuskar ta ta ɗan tasa. Idanta ya yi ja, wataƙila ɗan uwan ne ya kira ta a waya ya gaya mata. Yaran mu kaf, tun daga kan Khalil, Hassana da Usaina, Minal duk suna bayanta. Ba tare da ta gaishe da kowa ba tana daga tsaye take cewa mun gode bisa abin da aka yi mana, Allah ya saka da alheri. Mu ba mu gaji fitina da tashin hankali ba, dan ba tarbiyyar da aka mana kenan ba. Koyaushe mu cikin yi mana nasiha mu zauna lafiya da kowa take. Mahaifinmu kafin ya rasu ƙarshen maganarsa shine mu riƙe babanmu Alhaji Taja a matsayin uba. Wannan dalilin yasa ba za mu yi faɗa da ku ba, domin muna kallon sa a matsayin ubanmu, kuma shi ma ya riƙe mu a matsayin ‘ya'yansa.
Bayan haka kuma muna buƙatar nutsuwa da kwanciyar hankalinsa. Shi ne dalilin da ya sa mu ta ce mu yi haƙuri. Ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ci gaba da cewa, sannan yaran ku ga su nan. Momi ba ta da lafiya. Dama ƙoƙari ne kawai irin nata. Ni kuma na ce kowace ta rena abinta. Da sauri Hauwa ta ce, sannu uwar iya. Sarkin kafaɗiri da makirci, ‘yar nagada. Idan biki ba ai biki sha nonon uwarki ba. Mu so muke mu kwantar da uban riƙon naki ciwo ya kama shi, shi sa muka hana shi sukuni. Wato ke biki ga abin da ɗan uwanki ya aikata ba, har kina da bakin magana saboda baki da kunya ko? Yara dama ai ba mu muka sa ta ta riƙe ba, ita ta ga za ta iya. Mu ai taimakon mu kika yi da kika da mana da su. Dama fin ƙarfin mu aka yi. Rashin lafiya ko kowa ma a cikin ta yake. Mara kunya ƙarya sakare. Wannan tabarmar kunya kike naɗewa da hauka. Wane ne musabbabi idan ba ɗan uwan naki ba? Shi zaki jawa kunne a matsayinki na wadda take gaba da shi. Cikin mu dai babu sa'a ki da zaki zo ki waɗi ba albarka. Sai me dan yaran sun da gidan ubansu? Dama ai ita ta nema. Ni da Amina dai babu wadda take da sha'awar barin yaronta a hannun uwarki. Cikin rawan murya Nusaiba ta ce, kin gani ban saki a cikin magana ta ba. Ko da na shigo kin je na ambaci sunanki. Wai shin ba ina ruwanki ne? Na ga ai ba ke ce kika haifi yaron ba da har kike fuffuka. Duk fa abin da kike ji da shi wallahi daidai nake da ke. Ai dama an ce ke ce kika rura wutar ba kowa ba. Hauwa ta zabura da sauri ta tashi tsaye tana faɗin, ubanki zan ci la'ada waje don uwarki. Ita da ta turo ki ita ce sa'ar yina. Duk wanda ya gaya miki ni nake rura wutar bai yi ƙarya ba, da gaske ni ce, kuma sai na rura ta ta ruru. Sai na rura ta ta cinye ku matsiyata masu kisan mummuke. Sai ta fashe da kuka mai ƙarfin gaske ta sa hannu ta toshe bakinta. Hauwa kuwa ko a jikinta. Sai na tashi na je na zauna da ita ina faɗin, menene haka Hauwa? Yarinya nan ba sa'a ki bace kamar yadda kika faɗa. Me yasa zaki biye mata? Ta ja tsaki mai ƙarfi tana faɗin, iskancin banza da wofi. Wai hawa wani faɗi take yi an zalunce su. Su ba su ga zaluncin da suka yi ba kenan? Ko shi wannan ɗin ba mutum ba ne? Ta faɗa tana nuna Kamala da ke zaune akan kujera. Na ce ya isa dai haka, a bar magana dan Allah. Ta yi shiru bata sake magana ba, sai tsaki take ja. Yana juya ita kuma Nusaiban ta kama hanyar fita jikinta da a saɓule. Sai kuka take ƙasa-ƙasa tana jan hanci. Ban ce komai ba, na koma kan kujera na zauna, kaina na sara tsaba tunani da zulumi. Duk da abin da suka yi wa Kamala sai da na ɗan ji wani iri a zuciyata. Gaba ɗaya yaran ma ba su iya faɗa ba, daga ita har Salim ɗin. Domin kuwa da sun iya faɗa, ina gada ba su fara ƙoƙarin neman sulhu ba. Shi ƙaramin cikinsu ma Adam kenan, tunda ake hatsaniya bai ce komai ba, sai dai kuka da share hawaye da tishu, shi ne kaɗai abin da yake yi. Gara ma Yusi ya zo yana ƙalubalanta ɗan uwansa. Da zai tafi kiran da momi take masa ban hana shi ba, amma hukuncin da na yanke a zuciyata yana nan ban janye shi ba. Sai yaran sun bar gidanta da garin ma gaba ɗaya, domin kuwa ba zan iya ba, ba zan iya da wannan masifa ba. Na shirya tara kowane irin ƙalubale. Washe gari da safe Kamala ƙalau ya shigo min, tsab da shi, cikin Pakistani, yana ta ƙamshin turarensa da ya riga ya zauna masa a jiki. Muka gaisa da yake a ɗaki ya same ni ban kai ga fita falo ba. Tukunna na ce masa ya je ya gaida Hauwa da Baba ta ba ya dawo. Ya fita minti 5 ya dawo ya zauna a gefe na. Na dube shi a tsanake. Na ce jiya mun gama magana da Hamisu a waya. Zan sa ku a motar haya zuwa Kano, sai ku dinga waya da shi kafin ku sauka. Ya ce na ji daɗin hakan mama. Kin ga kuma baba bai jima da tafiya Kanan ba. Dan har ɗakin mu ya same ni ni da Yusi yana tambayar mu zai je Kano ko muna da saƙo wurin baba Hamisu. Na yi shiru ina nazarin tafiyarsa Kano da gaggawa irin haka. Tana da alaƙa da kiran Haja. Dama ta ce za ta kira shi, babu tantama kuwa wurin ta ya tafi. Na ce hakan ya yi daidai, ni ma na ji daɗi. Ka je ka kira min Yusi, amma kada ka gaya masa komai. Ya ce to shi kenan. Ya tashi ya fita da sauri. Ni kuma cikin gaggawa na shiga toilet domin yin wanka. Yana fitowa sasana suka shigo, tsab gaba ɗayansu baba ta baya ta shirya su. Na ce kun zo mu gaisa ne? Ashe kun san ni. Husaina ta yi dariya ta kama hanya ta haye gado ta kwanta, sannan ta sa babban yatsanta a baki tana tsotsa. Na ce ke baki daina tsotsar hannun nan ba dama? Ta yi shiru bata ce min komai ba, sai ma ta janyo rigar bacci na da na cire da yake mai laushi ce, ta dinga shafa rigar da hannunta. Hassana ta je ta cire hannunta daga bakin, cikin tsamin baki take ce mata momi fa ta hana ki. Na dube su, Hassanan na cire hannunta ita kuma Husainan na mayarwa bakinta. Na juya da niyyar buɗe wardrobe na ɗauko kaya, na ji kuka da ƙarfi. Da sauri na dube su. Husaina ce ke kuka sosai ta cakume Hassana da kokawa, Minal na gefe a tsaye tana kallon su. Wajen na nufa ina faɗin me ya haɗa ku? Cikin tsamin bakinta tana kuka ta ce duka na ta yi, ina luwanta da ni. Na yi dariya na ce ki Hassana me yasa kika dake ta? Momi ta hana ta tsotsar hannu, ta bani amsa tana zumburo baki.
Kamalu ya shigo ya ce, faɗa suke yi ko mama? Na ce, eh, dama haka suke yi a gidan momin? Wallahi yini suke faɗa. Ai Mera tana aiki, kuma Hassana ce mai zalunci. Wata ran idan momi ta gaji sai dai ta ce wa Mera ta goya Husaina don a samu mafita. Ita kuma sai ta ce bata yadda ba, ta dira kuka. Ƙarshe dai momin ce da kanta za ta ce a ɗauko mata zani sai ta goya ta, sannan a samu zaman lafiya. Na ce, momin da kanta take goyo? Yana iya dariya ce, eh, ai rigima Hassana tana da yawa fa. Wasu lokutan momin ce take iya sarrafa ta, ga gaddama da rashin yarda da mutane. Na gyaɗa kaina ban ce komai ba. Zuciyata ta shiga zulumi da tunanin inda matan nan ta sa gaba a kaina da yarana. Ina UC ɗin yake? Na tambaye shi ba tare da na dube shi ba. Gashi nan zuwa, amma mama kin san ba lalle ne ya shigo shi kaɗai ba. Duk inda ya ajiye kafarsa a nan Adam yake ajiye tasa. Ya bani amsa da ɗan sanyin jiki. Na yi shiru kawai ina nazari. Adam dai komai ya ce ta haife shi dole ne su rabu. Domin kuwa babu wani dalili da a yanzu zai hana yaran nan barin garin nan. Na ce, je ka falo, idan sun shigo tare ka turo min shi. Ya amsa da to shi kenan, kafin ya sa yaran a gaba suka fita. Gama sa kayana ke da wuya UC ya shigo. Ya sha ado cikin yadin kufta, ɗinkin kansa abin kallo ne, ballantana takalmin da yake ƙafarsa. Babu shakka matan nan tana hidima da yaran nan, kuma duk abin da za ta yi babu bambanci da abin da Adam zai sa a jikinsa, shi UC zai sa, dutsa dasa kuwa. Ko turarurrukan da suke amfani da shi wallahi sai mai ƙarfin jari. Jikina ya sanyi ƙalau a yayin da nake duban yaron cikin kamala da nutsuwa tare da kwarjini. Fatarsa luwai-luwai, alamar hutu da jin daɗi sun ratsa jikinsa. Kafin ya zauna a gefe na sai da ya ɗan risina tare da furta, mama ina kwana, an tashi lafiya? Na amsa a natse ina sake nazartarsa. Har yanzu babu walwala da sukuni a tare da shi. Tabbacin abubuwan da suke faruwa na damunsa. Ya nisa kafin ya ƙara faɗin, momi ta ce tana gaishe ki, ta ce na gaya miki za ta shigo in an jima. Sai da na nutsu sosai na dube shi ba fara'a a tare da ni, na ce, Yusuf, ina so ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji abin da zan gaya maka. Hukunci na yanke, kuma babu mahalukin da isa a wannan gaba da tura ta kai bango ya dakatar da ni. Na yi shiru ina kallon sa a yayin da gaba ɗaya shiga nutsuwarsa, alamun fargaba da tashin hankali sun gama bayyana a fuskarsa. Na ci gaba da cewa, hukunci na yanke akan kai da ɗan uwanka Kamalu. Za ku bar garin nan gaba ɗaya, riƙon ku zai koma hannun Hamisu. Za ku ci gaba da riƙe mana harkokina. Yanzu shirin da nake yi kenan, domin tun jiya na gaya Hamisu halin da ake ciki. Saboda haka yanzu za mu je tasha tare in sa ku a mota insha Allahu Rabbi. Matsananciyar damuwar da ya shiga baki ba zai iya misalta irinta ba. Ina kallonsa yana ta ƙoƙarin mayar da hawayen da ya cika masa kwarmin idanunsa. Amma duk dabararsa sai da ruwan hawayen kwarayin kumatunsa. Murya na rawa ya ce, mama me yasa zaki yanke wannan hukuncin? Ki dubi Allah da Annabi ki janye, kada ki hukunta ni akan laifin da ba nawa ba. Ki dubi ƙauna da soyayya da mummy take wa jininki, kada ki sa ƴan uwanta su yi mata dariya. Mama, ni da Adam akwai ƙauna da shakuwa, sannan bana so na rabu da baba. Ba zan taɓa manta da halaccinsa a gare ni ba. Sannan momi tana nan tana ta mana shirye-shiryen tafiya karatu Saudiya, makarantar da Yaya Salim ya yi karatu. Ki yi haƙuri mama, kada ki hukunta momi da laifin da ita ma ranta yake sosuwa. Gaɓoɓina suka yi sanyi ganin yadda hawaye yake zarya a fuskarsa. Ya kama hannuna ya riƙe katamau, jikinsa har karkarwa yake. Na ce, Yusuf, baka ji wani iri a cikin ranka lokacin da Salim ya yi wa ɗan uwanka sharri ba? Abu mafi muni fa ya jingina masa. Da farko ban ɗauka abin ya yi tsanani ba, na danne zuciyata dudan a zauna lafiya. Amma Yusuf, ba abu ne mai wahala ba a yanzu dai na tsaya da Momi da Salim a gaban alƙali domin yin shari'a da su akan wannan mummunan sharrin da Ubangiji ya halakar da wani gari kacokan akan aikatawa. Sai dai na yi haƙuri ne bisa abin da uwar riƙon naku take aikata akan ku na alheri, wanda idanu suke gani, sanin baɗi ne kuma sai Allah. Wannan shine dalilin da yasa na taushi zuciyata na danne magana ba tare da na ɗauki matakin kare haƙƙin Kamalu ba. Allah shahidi ne, zai bayyana gaskiya da gaggawa. Yusi, kana magana ba za ka iya rabuwa da baba ba. Shin za ka iya tuna ubanka ya Aminu? Ko ka manta da shi ne tunda yanzu ka kasance cikin daula wurin iyayen riƙonka, har kake ikirarin canza shi a matsayin wanda ya zama ƙashin bayan samar da kai? Na yi shiru ina mayar da hawayen da ke ta yunƙurin zuba, shi kan kuka yake sosai. Cikin rawan murya na ce, na san ka manta da shi ko Yusi? Ni da nake raye a duniya ma ka manta da ni? To balle babanka? Wataƙila jin daɗi ya sa ba ka yi masa ma addu'a. Tunda ka nuna duniya ka yi sababbin iyaye. Hawayen da nake dannewa suka goce da ƙarfinsu. Na riƙe hannunsa da kyau na ce, ka ture magana sabo da halacci da kyautata a UC. Duka na san mutanen nan biyu sun yi mini ko da ba don Allah suka yi ba. To ni ma ina roƙon Allah ya bani ikon rama musu. Amma bana jin a zuciyata za a samu zaman lafiya da juna muddin Kamalu da Salim suna zaune a inuwa ɗaya. Kuma a makwanci ɗaya. Kun girma kai da shi.
Ku tafi ku taimaka a ƙanin babanku ku nemi arziki ta hanyar halak. Ina da shaguna da dukiya a hannun Hamisu, sai mu bullo da hanyoyin nema domin mu gina kanmu da gobenmu. Wata rana za ku yi aure, za ku hayayyafa. A wannan lokacin ya kamata a ce kun dogara da kanku UC. Ba wai a ce koyaushe kuna raɓa-raɓa a gidan mutane ba. Kuka ka shirɓan yake yana faɗin, mama na fahimci zancenki. Na gane abin da kike so na gane, amma dan Allah ina neman alfarma a wajenki. Duk rintsi kada ki rigima da momi, wallahi mutuniyar kirki ce. Ina ƙaunarta kamar yadda nake ƙaunar ki mama. Kuma duk abin da yake faruwa babu sa hannunta. Ko da Antuni sai bata da muku da yaran nan wallahi bata sani ba. Lokacin tana bacci. Da ta tashi ta samu labari wallahi sai da ran Antuni sai ya ɓaci. Da kuka ta bar gidan. Ita kanta momi ta rasa yadda za ta yi da su. Adam ne kawai bai shiga rigimar ba. Yaya Salim da Antuni sai ba sun haɗe kansu sun daina jin maganar momi. Na ce sai ka ce mara hankali Yusi, ba zan yi rigima da ita ba. To akan me? Ai ta yi min alheri. Abin da nake so da kai shine ka samu nutsuwa kuma ka kwantar da hankalinka. Magana ci gaba da karatu kuma ko baka fita waje ba sai ku dora a Bayero University. Ku kai matakin da kuke buƙata insha Allah. Ya riƙe hannuna yana kuka. Mama zan bi umarninki. Zan yi abin da kike so muddin hakan zai sa ki daina wannan kuka. Jin daɗi bai sa na manta da ku a matsayin iyayena ba. Babanmu duk lokacin da na yi sallah ina yi masa addu'a. Ban manta da ku ba mama. Ni ɗan halak ne, ban mance wahalar rayuwar da kika sha a kanmu ba. Har abada ba zan canza ku ba. Na sun koya da kaina ƙasa ina tsiyaye da hawaye masu zafi da ƙuna. Gaba ɗaya duniya ta gama fita daga raina saboda masifa da tashin hankali. Tsabe ya goge min hawayen idona yana faɗin ki yi haƙuri mama, ki daina yi mana kuka don Allah. Ban ce komai ba na tashi tsaye, shi ma ya tashi tare da dafa kafaɗata da hannunsa. Lokacin da muka fito falo, Kamalu da Adam ne a zaune suna magana. Da sauri yaron ya zame daga kan kujerar da yake zaune yana faɗin mama ina kwana, mun tashi lafiya? A natsa na amsa da kulawa, sai ya koma kan kujerar ya zauna jikinsa da a sanye. Hauwa ta fito daga ɗaki da tawagar yaran a bayanta tana faɗin kun shirya kenan? Kafin ma na amsa Adam ya gaishe ta. Ba tare da ta dube shi ba ta amsa kamar ba ta so. Na gyaɗa kaina ina kallon Kamalu da kansa yake a sunkuye, na ce tashi mu tafi. Baba ta ba ta fito daga kicin hannunta riƙe da madaidaicin baho da dabino a ciki. A natsa muka gaisa kafin na ɗora da faɗin baba zan kai yaran nan tasha yanzu zan dawo insha Allah. Ta ce to shikenan sai kin dawo. Kamala a gaishe min da gogo da kyau. Sai kun dawo Yusuf. Yadda take magana shi ya sake tabbatar min da cewa bata fahimci manufata ba, domin ko da ta gane hukuncin da na yanke sai ta yi min magana akan haka. Adam da sanyin jiki ya dubi Yusi yana cewa za ku je Kano amma babu labari Yusi, babu neman rakiya? Ni ma ina so na je na gaisa da gogon da baba Hamisu. Yusi ya riƙo hannunsa ya tashi tsaye muryarsa sanyi ƙalau ya ce wallahi ban san da tafiya ba sai yanzu. Ka yi haƙuri ɗan uwa. Idan har za ka je ai sai mu je babu damuwa. Da farin ciki a fuskarsa ya furta zan je mana. Bara na sanar da momi. Kuma ya sallama kuwa? Yusuf ya girgiza kansa a hankali ya ce zan shigo yanzun nan, zan yi mata sallama. Adam na fita nema na kama hanyar fita, zuciyata cike da zulumi da nazari. Na san ba ƙaramin gagarumin rikici ne zai balle a gidan ba, dalilin wannan matakin da na ɗauka. Amma a shirye nake da tara komai daga mai gidan, ko da kuwa ta rabuwa ce. Ai an yi abin da aka yi, Allah ya shige min gaba. Muna fita harabar gidan, Masa'udu shine babban direbanmu da ya ajiye mana domin zirga-zirga, duk da ba kasafai muke fita ba. Amma tun farko dama ya hana mu tuƙa mota, a wasu lokutan ma ya gwammace shi da kansa ya ja akan wata daga cikin mu ta ja. Ya taso da sauri tare da rusuna yana gaishe ni, na amsa a gurguje, domin ba na son Adam ya sake shigowa ya same mu, ban san me zan ce masa ba. Cike da girmama ya ce, Hajiya za a fita da mota ne? Kai na girgiza a taƙaice na ce a'a. Ya biyo bayan mu da sauri yana faɗin Hajiya ki yi haƙuri na kai ku don Allah. Ya ƙarasa magana a raunane. Na ɗan dube shi sai ya bani tausayi. Sosai suke ƙoƙarin ganin sun riƙe aikinsu. San ba sa son abin da zai ɓata wa ogansa rai ko a saɓa umarninsa. Na ce yi sauri to. Da ɗan gudu ya nufi wurin da motoci suke ya fito da ɗaya da gaggawa har zuwa wurin da muke tsaye. Kamalu ya buɗe min na shiga na zauna. Kafin ya dubi Yusi cike da tsare gida ya ce malam shiga mota. Ya shiga ba tare da ya ce musu komai ba. Sai dai akwai damuwa mai yawa a tattare da shi don sai waige-waige yake. Sai da muka hau titi sosai hankali na ya kwanta domin ni kaina ina jin nauyi da kunyar yaron. Yana kuma fargaba ya zo ya riske mu ba zan iya ce masa tafiya da shi ba za ta yiwu ba. Hajiya ina muka nufa? Muryar Masa'udu ta katse tunanin da nake yi. Na sauke ajiyar zuciya a hankali na ce ka kai mu Jabi Park. Cike da bin umarni ya ce an gama. Motar ta yi shiru, ni da yaran duka muna cike da zillimi, musamman Yusi da nake hankalce da shi, sai faman goge hawa yake a fakaice.
Ban tsawatar masa ba domin kuwa ban ma san me yake ji a zuciyarsa ba. Amma a zahiri wannan shine iya gatan da nake ganin zan iya masa a duniya. Ba zai yiwu a ce a koda yaushe rayuwarsa ta kasance cikin kyara da hantara ba. Sun fara kaiwa munzali na girma. A wannan lokacin ya kamata a ce mun haɗu ni da su mun gina gobenmu. Dalilin wata rana za su yi aure su tara iyali su ma. Sannan zuciyata ba za ta iya ci gaba da jure ganinsa cikin ƙasƙanci ba. Arziki na Allah ne kuma shi ke bayarwa. Su fita su nema, kowa ya tsaya da ƙafafunsa. Cikin ikon Allah motar da na sa su ta yi lodi, bai fi saura mutum huɗu ba. Cike da dauriya da ƙoƙarin ƙara musu ƙwarin gwiwa muka yi sallama, na ce lallai idan sun sauka Kamalu ya kira ni, tunda da waya a hannunsa. Ban gushe daga gurin ba sai da na tabbatar da tashin motarsu, sannan na sauke ajiyar zuciya, na gyara zaman niƙab ɗin da yake fuskata, dan da ban fito ba sai da na sunkufe jikina ta ko'ina. Dalili bana so a gane wata alaƙa da za a yi yama ɗiɗi da ni, kuma safiya ce, tashar babu wadatar mutane da yawa sosai. Kai tsaye na nufi wajen da Mas'ud ya ajiye mota. Yana gani na ya taso daga inda yake ya buɗe min na shiga na zauna. Sai a lokacin na ji wani gagarumin hawaye masu zafi sun ƙwace min. Wato ni kuma haka ƙaddara ta take. Ina roƙon Allah ya bani ikon cinye ta, kuma ya sauƙaƙa wa yaran nan rayuwa ya ba su haƙurin maraici.
To amin ya rabbi, ai maraici ba daɗi. Duk wanda ya tsinci kansa a ciki sai dai a mishi fatan gamawa lafiya kawai. Amma rashin iyaye babban gibi ne. To Amina dai kin bar baya da ƙura, dan na tabbatar akwai rikici tsakaninki da Tajo. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.